Ina ta ƙarya cewa ana koyi da Amerika? To ga Amerika ta ce ba ta yarda da auren jinsi ba, kuma a dokance, kuma shugaban ƙasa ne ya faɗa gashi, kuma Kirista ko Yahudu ko Nasara, kowa san dai ba mai addini ba ne, ballantana mu ce ko musulunci. To ya ce ya haramta yin auren jinsi a ƙasarsa gaba ɗaya. Ina kuma ƙarya masu yin koyi da ita ko a menene, ballantana a siyasance, wanda da ƙarfin siyasa ya sami ikon yin hakan? Saboda haka magana ce na cewa yanzu mu mun san duk tarkace aka kawo aka kewaye ƙasar nan da su yanzu da sunan mulki.
A baya-bayan nan ga matakin shugaban Amurka, wato sabon shugabanta Donald Trump, wanda ya yi adabo da dokan nan ta auren jinsi kenan a ƙasar, wadda ya ce ya ma haramta ta gaba ɗaya. Ƙasar da ake ganin ƙasa ce ta tsantsar Yahudanci da kafirci, a daidai lokacin da ake zargin wasu shugabannin Najeriya na mafi yawancinsu musulmai ne suna ƙoƙarin kawo wannan doka a ƙasar da ake ganin kusan kashi 70 kuma sama da haka dukka musulmai ne. Shin wannan ya ka kalli wannan batu, musamman a ayar da yake isarwa ga dukkan waɗannan ɓangarori guda biyu?
To alhamdulillahi, ai ayoyi ne guda biyu. Na farko, ina ta ƙarya cewa ana koyi da Amerika? To ga Amerika ta ce ba ta yarda da auren jinsi ba, kuma a dokance, kuma shugaban ƙasa ne ya faɗa gashi, kuma Kirista ko Yahudu ko Nasara, kowa san dai ba mai addini ba ne, ballantana mu ce ko musulunci. To ya ce ya haramta yin auren jinsi a ƙasarsa gaba ɗaya. Ina kuma ƙarya masu yin koyi da ita ko a menene, ballantana a siyasance, wanda da ƙarfin siyasa ya sami ikon yin hakan? Saboda haka magana ce na cewa yanzu mu mun san duk tarkace aka kawo aka kewaye ƙasar nan da su yanzu da sunan mulki. Yanzu mutumin da i badakala ta biliyoyi na kusan gomannin biliyoyin dala a lokacin Sani Abacha. Abacha Lut, Abacha Lut, Abacha Lut. Aka zo i gwamna a Kebbi. Ake zargin su da badakala, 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 a ce ya ƙare a kasancewa minista na budget and planning, kuma shi ne jagoran karɓo dala biliyan 25 ko biliyan 250 ne na dala, wai don i kasance a auren jinsi a Najeriya. Kuma duk malaman nan da suke ta hayan aka a junansu yanzu sun san da wannan magana, an ba su komai a kai ba. Kuma sun san abin da Allah yake cewa a kan yin zina, wanda ta haɗa da neman mata da luwaɗi da maɗigo da auren jinsin. Ya kasance ga shi Alƙur'ani ƙarar ake cin ƙaho da shi, Alƙur'ani, Alƙur'ani, Alƙur'ani. To shi a cikinsa Allah ya ce kada a kusanci zina, la taqrabu zina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matsar al'ummarsa, mu kenan musulmi, kamar inda kace kusan ko fiye da 70% na kasancewar mu 'yan Najeriya dukkanin musulmi ne. To annabi ce matuƙar al'ummarsa suna yin zina za a yi annobar mutuwa. Wasu irin annobar mutuwa ce ba a yi a Najeriya yanzu? Wanda malami ne zai ce ba san haka ba? Ta ina muka sani? Kamar inda ta kan annabin saƙon Allah izo mana, ta kan sahabban annabi saƙon annabi izo mana, ta kan tabi'una har zuwa tabi'u tabi'una saƙon annabi ya zo mana, wanda Allah ya aiko shi da shi zuwa ga al'umma nan tamu har zuwa ƙarshen al'umma baki ɗaya. Saboda haka kaga ashe yanzu duk maganar da ake ta hayaƙaƙa wata magana ce ta irin abin son zuciya da son duniya, kuma a ƙasƙance, a wulakance. Don me kake nema a gurin wani wanda babu a gurin Allah? Idan ka tsaya, Allah ne zai maka wani abu. Dukkan wanda yake cinƙaho wani abu kai yi maka manamar shi kansa, iyo kansa, shi i kansa, ko shi ika, ko shi ƴaƴansa. Ba wanda yi shi kansa bai kansa ba, ba za yi wani. Duk abin da ya mallaka Allah ne ya bashi, ko ta daidai ko ba ta daidai ba, sai Allah ya ga dama za ka samu. Kai ma in ka dogara ga Allah nan, Ba sai ka saba wa Allah ba. Za ka iya samun duk abin da Allah yake son ka da shi tun da kanan duniya, kuma ka je ka samu a lahira. Amma yanzu a zo a ce mana wai an gurɓace a haka. Malamai suna ganin ga waccan ƙazanta, ba a yi komai a kai ba. Yan siyasa da suke titin kawo suke cewa wai a ba su dama, a ba su dama, wai matasa, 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 na shi kiransu matasa, matasa. To irin wannan me suka yi akan wannan? To uwa uba dai gashi malaman addini wanda su suke mana tunƙaho da Alƙur'ani, Alƙur'ani, Alƙur'ani mai tsarki, wanda suna gani ana zagin Allah da Allah ya saukar da Alƙur'ani, ana zagin annabi da annabin aka sauko Alƙur'ani, ana zagin tabi'ina tabi'i tabi'ina suka zo da saƙon annabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da bayani na cikin Alƙur'ani, kuma ana sa Alƙur'ani a matsayi, amma ba su komai ba. Sai bure ɗaya ɗaya ne da za su yi alaƙa da fajirai, ɓarayi, azzalumai a gwamnatance, su ma su yi nasu a ciki. Ina ya Allah? Ai babu ya Allah. Saboda haka wannan masifa, wannan masifa Allah ka yi mana. Wannan masifa, wannan masifa Allah ka yi mana. Wannan masifa, wannan masifa Allah ka yi mana. Allah ka yi mana duk wani maƙiyin Allah, mai ƙin bayin Allah, azzalimi, ɓarawo, fajiri, ɗan ƙungiyar asiri da kama da koma wani iri ne.
Allahumma amin.